Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, shawara ta shine idan ka ji wa'azi, to ya kamata ka koma ga littattafanka don wato ka fahimci abin da ake nufi. Sallah ba ƙaramar ibada ce ba. Ibada ce ba wanda ya san asirinta in ba mutum guda ɗaya ba. Duk a duniya, in ban da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wata halitta wadda ta san asirin sallah, wato take shahada, ta yi shahadar ta gani abin da ya faru tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don saboda haka nake da Allah ya ce ku yi karatu. Don saboda haka ku ji tsoro ƙara wani abu wanda manzon Allah bai ƙara ba a cikin shekarun nan guda 10 na rayuwarsa. Abin da muka karanta shine ita sallah, wato an ambace ta sau 114, wato kalma sallah 114, kuma wato gaba ɗayanta. Sai suka ce kuma an ambaci salawat sau nawa? Sau 103. A'a, waradut salat fi Qur'an al-Karim bi lafazin asla 103. Kaga kenan 200 kenan da 17. Salawat su 11. Kaga kenan 228. Salat so 10. Kaga kenan 238. To abin da nake so in gaya muku, ku bi sannu da ita. Kamar yadda nake cewa, mu muna da sana'a wadda muka rayu a cikinta, aka koya mana. To, in abu ba shi nan, in abu ba a koya maka shi ba, ka ce yana nan, to kuma ka shiga uku ba, ba za ka ci gaba ba. A lokacinmu ba san abin da ake yi ba a yanzu. Koyon aikin asibiti, balle likita, yana da haɗari ƙwarai da gaske. Idan baka da tarbiyya da natsuwa, to ka shiga uku. Idan aka ce maka ka tsaga abu inci guda, ko kuma aka ce ga inda abu yake, ka diba ka gani, ko kuma aka sa tartibi, ka ce za ka canza tartibi ɗin, to wallahi ka shiga uku. To kuma mu haka kuma muka fahimta, haka addinin Musulunci yake. To ku malamanku suna cewa suna hukunci akan sallah wadda manzon Allah bai yi ta ba a lokacin rayuwarsa. Shin dan me mutum zai wasa da lokacin sallah? Dan me za ka yi wasa da lokacin sallah? Sai a ce wai idan mutum ya makara, dan me zai makara? In ka makara jam'i, to daban ne fa da in ka makara kai ba kai sallah ba in kai ɗaya ne. Wato yanzu misali, In an busa ƙaho, sau nawa za a busa ƙaho? Sau biyu ne ko sau uku? Wane ne ba zai tashi ba a wani lokacin da aka busa ƙaho? Idan aka busa ƙaho baka tashi ba, ba san abin da zai faru ba. To mu tsaya ga sallah. Kai ko yanzu ma ni abin da nake cewa, kiran sallah ma yanzu ai an wuce lokacinsa. Wallahi an wuce lokacin kiran sallah. Inda a ce ana da shugabanci akan sunna, da duk abubuwan da muke da su na gwajin lokaci, wallahi an wuce lokacin kiran sallah. Agogonka da ƙararrawa. Iƙama kila a yi ta. So in ka san lokacin sallah, to ka isa kafin lokacin sallah. Shi ne za ka zama kana ɗaukaka. Wato abin da ke ɗaukaka muke so wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kana gaba. Allah zai, in ganka zai fara'a, zai so, zai ji daɗi. Sun ce sahabai sun kashi kashi uku. Akwai masu alwala kafin sallah, kafin lokacin sallah. Akwai masu alwala cikin lokacin sallah. Akwai masu shiga masallaci lokacin sallah ya iske su. To, mu kuma wasa muke yi. Ita Fatihatul Kitab, dokokinta na tsammani harafi ko 125 ne, kuma an ce akwai damma, tashdid, tashdid su guda 15. Idan ka yi 14 ba ka yi ɗaya ba, ba ka karanta Fatiha ba. Ba karanta Fatiha ba, in ba ka yi wannan abin da kamar alhamdulillah, lillah, rabbil, ba ka ce bil ba, to ba ka karanta Fatiha ba. Wanda bai karanta Fatiha ba, bai da sallah. To don me za a ce wai kana mamu baka ida karanta Fatiha ba, a ce wai ka katse ta don saboda limami ya yi ruku'u, kai sai ka yi ruku'u? Wannan ba ta yiwuwa. Shi ruku'u na farko daban yake tsawon shi da sauran ruku'u, ko na fajar ko na magariba. Amma guda hudun nan, guda uku ɗin nan duk ɗaya ne. Kuma zama ɗaya ya danganta ga da surar da ayoyin da ka karanta na farko. Idan ka karanta aya, misali, bin baku labari, bin baku misali, idan na karanta aya 186 na Bakara, zan yi tasbihi da tahmidi sau 31 a raka'a ta farko. Tunda ai na tsawon lokaci. To, idan ka zo don saboda rashin kyautata da kuma girmama da kuma kare sallah da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kullum kana so ka zama baya karan mota. To, abin da za ka yi, sai ka karanci Fatihatul Kitab tukunna, sai ka yi ruku'u. An ce ruku'u guda uku shine ake nufi, so uku ka yi subhana rabbiyal ta'zimi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi so uku. Idan ka yi so uku ka iske liman a cikin wannan ruku'un, to sallarka ta yi, wannan raka'a ta yi. Idan baka iske shi ba, to sai ka sake wannan raka'a bayan an gama sallah. To shi kamar nake ce muku, ba na son ni in yi magana ku ce kun yadda. Da saboda watakila ba Allah ba zai amsa ba. Ina dalilinka? Da yawan mu Allah ba zai anshi ibada mu ba don saboda mun yadda wani ya gaya mana ba tare da mu mun yadda da cewa wannan abu gaskiya ne ba. Ka gani ba za ka iya gyarawa ba. Ka gani ka yadda ne don saboda ka tabbata cewa wannan shine gaskiya. To da yawan mu ba mu da wannan ilimin, kuma wallahi ba a Allah ya ce ka sami ilimi kafin ka bauta masa. To shine nake so, ina jin malamai duk suna wasa da sallah. Kai kaza, kai kaza, a'a. Abinda kurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shine rafkanuwa. Ya manta, shine kurun ya koya mana. Da kuma yin kuma sallah ba cikin tsarki ba, kana da najasa. Don saboda an ce ya zo ya ga alama, ya zo ya yi sallah, sai tuna cewa bai wankan janaba ba, sai ya koma ya wankan janaba, ya dawo ya ci gaba da sallah. To duk irin waɗannan musan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Amma ku tabbata cewa fa ba a jinkirta sallah lokacin ta yayi. Wannan abu ya faru su uku. Na ɗaya dai lokacin da ya je a Quba. Na biyu lokacin da ya yi baƙi, aka kiran sallah. Lokacin ma da yake da baƙin sai da ya gaya ma Bilal, idan lokacin sallah ya yi ka kira sallah ka gaya ma Abubakar. Na uku shine yaƙin Tabuk. Bai gaya ma kowa ba, amma lokacin sallah ya yi ba a gama dan Allah ba, magariba, sai Abdurrahman ibn Auf ya je sallah. Manzon Allah ya zo ya yabe shi, ce ba a jira. To ku don saboda wulakanci da girman kai da rashin kamar da nace da Allah ne ya sauwaƙe dai kurun. Wallahi halayenku ba halayen shiga aljanna ne ba. Don saboda haka sai ku tuna da wannan aya ta Madina. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To wallahi da yawan ku kuna wasa da sallah, kuma wallahi sallar ku ba ta yi ba. Na ce ku yi karatu. Duk wani malamin da zai gardama da ni ya ce ba haka ne ba, to shi ma ya yi karatu, wallahi bai ba. Ko kuma yaro ne, ilimin da natsuwa ba su zo mashi ba. Assalamu alaikum.